Ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta bayyana cewa za ta ci gaba da kai hare-hare har sai maƙiyanta sun miƙa wuya. Haka zalika, Majalisar Iran ta Dokoki ta tura ƙudurori 12 kan mashigar Hormuz zuwa kwamitin tsaro. Masu saurare, ku gyara zama domin jin waɗannan rahotannin labarai da muke tafa da su, yayin da ake ci gaba da samun wato harare tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amurka. Ƙasar Iran ta bayyana cewa za mu ci gaba da kai hare-hare har sai maƙiyanmu sun miƙa wuya. Sakataren Majalisar Tsaron ƙasar Iran, Muhammad Bagir Zulkadir, ya bayyana cewa ƙasarsa za ta ci gaba da kai harare cikin tsari da kuma wato kan takamaiman wurare da aka tsara, har sai abokan gabata sun miƙa wuya gaba ɗaya. Ya yi wannan furici ne a lokacin da babu wani rahoto sabo wato cikin sa'o'in da suka gabata game da hare-haren da aka kai tsakanin Amurka da Iran ko kuma martani da ɓangarorin suka mayar wa juna. Zulkadir ya kuma yi iƙirarin cewa duk lokacin da aka ga hayaƙi ya tashi a yankin, hakan na nufin an kai hari ne kan wata cibiyar soji ta tsaro ko kuma wato ta kuɗi ta Amurka. An naɗa shi a matsayin sakataren majalisar ne bayan mutuwar magabacinsa Ali Larijani, wanda hukumomin Iran suka ce ya mutu sakamakon hararen Isra'ila da Amurka. Majalisar Iran ta tura ƙudurori 12 kan mashigar Hormuz zuwa kwamitin tsaro. Majalisar Dokokin Iran ta tura ƙudurori 12 da suka shafi mashigar Hormuz da kuma wato dokokin yankunan ruwa zuwa kwamitin tsaron ƙasar domin nazarinsa. Kakakin majalisar Abbas Gudarzi ya ce ƙudurorin guda tara sun shafi mashigar Hormuz, yayin da uku suka shafi gyaran dokar yankunan ruwa. Kamfanin dillancin labaran majalisar Iran Kane Mellat ya rawaito cewa ana kuma sa ran kwamitin tattalin arzikin na majalisar zai yi nazari kan batun, musamman dangane da wato kuɗaɗen mashigar da ake samu, wato dangane da yadda ake gudanar da harkokin ruwa a mashigar ta Hormuz. Batun ƙaƙaba kuɗin wucewa ga tankokin dakon mai da ke bi ta mashigar Hormuz ya ƙara ɗaukar hankali a Iran bayan yaƙin da aka yi tsakanin Amurka da Isra'ila da Iran. A makon da ya gabata ne kakakin majalisar Iran Muhammad Bagir Ghalibaf ya wallafa a shafinsa na X cewa yanayin da ake ciki a mashigar Hormuz ba zai koma yadda yake kafin yaƙin ba. To masu saurare, kun ji dai yadda abubuwan ke gudana cikin wannan rikici tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka, yayin da ƙasar Iran ɗin a yanzu ta ɗauki matakin cewa za ta ci gaba da matsin lamba har sai maƙiyanta wato sun miƙa wuya. Bi ma'ana har sai Amurka da Isra'ila dukansu sun miƙa wuya. Za su kuma ci gaba da ɗaukan matakai wanda suke ganin shine wanda yake na daidai. To masu saurare, me za ku ce kan wannan batutuwa da suke wakana, musamman ma kan wannan furici na ƙasar Iran? Mun gode.